Kwankwaso da Atiku sun gana kan haɗin kai. Tinubu ya gudanar da bikin haihuwarsa a cikin sauƙi. PDP ta rabu kan taron ƙasa a Abuja. Amurka na shirin shiga Iran ta ƙasa. Iran na ci gaba da hare-hare a yankin Gulf. Sojojin Najeriya sun kama mutane 20, sun ceto mutum tara. Ga cikakkun labaran tare da ni Rahama Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asar 24 TV, gaskiyar zance. Jagoran NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, inda suka tattauna batutuwan haɗin kai domin a daidaita al'ummar Najeriya. Ganawar na zuwa ne a lokacin da ake hasashen sauyin siyasar ƙasar. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa zai gudanar da bikin cikar shekararsa 74 a cikin sauƙi. Duba da la'akari da halin da Najeriya ke ciki, ya gode wa 'yan Najeriya bisa addu'o'i da goyon baya. Idan muka tsallaka, jam'iyyar PDP kuwa na fuskantar rarrabuwar kai kan taron ƙasa da za a yi a Abuja. Wasu jihohi sun nuna adawa yayin da wasu suka tabbatar da halartar. A wani labarin kuma, rundunar sojin Najeriya ta kama mutane 20 tare da ceto mutum tara a wasu ayyuka da ta gudanar a sassa daban-daban na ƙasar. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Amurka na shirin shiga Iran. Rahotanni sun nuna cewa United States na duba yiwuwar shiga Iran ta ƙasa, lamarin da ka iya ƙara tsanantar rikicin a yankin. A nan kuma Iran na ci gaba da lugudan hare-haren ƙasashen yankin Gulf, abin da ya ƙara tayar da hankalin duniya baki ɗaya. Waɗannan su ne sahihan labaran namu na yau, 29 ga watan Maris shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 9 ga watan Shawwal shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Mu huta lafiya.